Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda a yau ni Maryam Ahmad Alim Manzo zan ci gaba da karanto muku littafi mai suna Rayuwar Yusra da Afshan, wanda Maryam Ahmad Faki ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu don jin irin darasin da ke ciki. A mota Muhsin ne yake tuƙi, yayin da Yusra ke zaune a kujerar mai zaman banza, inda Afshan da Ahnaf suke baya. Yusra ce ke ma Muhsin hira, amma jefi-jefi yake bata amsa. A seat ɗin baya kuwa Afshan ce take wasa da Ahnaf, inda rabin hankalinta yake kan su Muhsin. Yusra ce ta kalli Muhsin ta kira shi "My reality." Kallonta yayi ba tare da ya bata amsa ba, kasancewar he is not in a good mood. Bata damu da amsawar shi ba saboda ta san muskilancin shi, in ya motsa haka yake yi. Ta ci gaba da cewa, "Me kake ganin zan sai ma Hajiya?" Ita ce mahaifiyar Muhsin. Ya ce, "Anything you like." Ta yi ɗan jim alamar tunani, can ta ce, "My reality." Katse ta yayi, "Please Yusra, pick your choice." Jiki a sanyaye ta ce, "Tunda nake da kai, in za mu gidan Hajiya, in na tambaye ka me zan kai mata, kai kake bani shawara, amma shine yanzu zaka ce in zaɓa da kaina? Anyway." Ganin yadda ta yi maganar ya ji bai ji daɗi ba, ya ce, "Sorry my life, ba haka nake nufi ba, yau ban jin daɗi ne, tunda Hajiya ta fi son turare, ki bata turare." Ta yi murmushi ta ce, "Thank you." Suna cikin tafiya ne ta ce, "Reality, ka sauke ni a gidan su Aisha. Mun kwana biyu ba mu haɗu ba, in ya so sai ka sauke Afshan a gida, in ka kai ta sai ka dawo ka kai ni gidan Hajiyan." A daidai gidan Zainab ƙawar Yusra ya ajiye ta, ta fito inda ta ƙarasa gurin Afshan da ke baya. Da murmushi a fuskarta ta ce, "Antin Ahnaf, in kin je ki gaida anti da daddy. Na so in raka ki, amma in na samu time zan zo. Take care of yourself." Afshan ta amsa da "I will." Har za ta tafi Ahnaf ya ce shi sai ya bi momin shi. Cewa ta yi, "To zo mu je, rigimamme." Suna cikin tafiya ne a madubi ya ga Afshan na kallon shi. Ganin haka yasa ya ce mata, "Me yasa kike kallo na haka? Is there anything wrong? In akan abin da ya faru ne, ya kamata ki manta saboda na baki haƙuri, kuma kuskure ne, kada wannan dalili ya sa ki ce za ki janye jikinki daga gidan. Yin haka zai sa Yusra ta ji ba daɗi. Ki manta komai, kin ji?" Bata ce mai komai ba, a daidai ƙofar gidan su Afshan ya yi fakin. Ta fito motar ba tare da ta ce mai komai ba. Ta fara tafiya, can ta ɗan juyo ta kalle shi tare da matsawa kusa da shi. Ya zuge glass ɗin motar don jin mai za ta ce mai. A daidai nan Afshan ta ce wa Muhsin, "I love you." Hannun shi ya sa a kan lips ɗin shi yana kallon shigewarta, kana ya ja motar ya fara tafiya. Kiran Yusra ne ya shigo cikin wayarsa. Ya amsa call ɗin cikin sanyin murya ya ce, "My life." Ta ce, "Ina ka tsaya? Muna jiran ka, kana ina ne?" Cikin daburcewa ya ce, "Titin gidan gwamna. Oh, Folly Road. Na kusa ƙarasowa." Ta ce, "Okay, muna jiran ka." Ya ƙarasa ya ɗauke su inda ya kai su gidan hajiyar shi. Tun da suka je take murna ga jikanta a kusa da ita. Muhsin ya tashi ya fita, suka ci gaba da hirarsu da hajiyar Muhsin, saboda tana son Yusra don tana kyautata mata. Ga kyauta, in kaga suna hira ba za ka ce surukai ba ne. Sai can da yamma Muhsin ya ɗauke su suka tafi gida. Afshan ce a bedroom ɗinta tana rubutu, alamar wani aikin aka basu, saboda littattafan da ke gabanta sun kai uku. Ta buɗe wannan, ta buɗe wancan. Can sai ta tsaya da rubutun, ta ajiye biron tare da shafa yalwataccen gashinta da ya sha gyara. Ta fara tunani tana murmushi. Ƙarshe ta koma gado ta kwanta tana tuno sanda Muhsin ya yi hugging ɗinta ya kwantar da ita a jikin shi. Ran Litinin da misalin ƙarfe 7:15 aka sauke Ahnaf daga mota a cikin farfajiyar makaranta. Tunda aka sauke shi idonta ya kai kan motar saboda ta gane wanda ke cikin motar. Har ya fara tafiya ta fara bin shi da sauri. Ta gilas ɗin motar ya hango ta, ya tsayar da motar. Ganin haka Afshan ta tsaya bata ƙaraso ba. Ta gaban motar yake kallonta, wanda ke nuni da ba zai fito daga motar ba. Ganin tana murmushi yasa ya ja motar da ƙarfi ba tare da ya ce mata komai ba. Murmushi ta yi ta ci gaba da yi a ranta tana kallon haɗuwar shi. Shi yasa har kullum yake burge ta, wanda tana ganin shi yake ƙara jawo hankalinta gare shi. Da break time Afshan ta damu da ta ji muryar Muhsin, ko da gaisawa ne su yi, tana ganin ko ta sami peace of mind.
Gun wani ɗan class ɗinsu ta je akan ya ara mata waya za ta kira wani ɗan uwanta. Ya bata wayar tare da gargaɗinta akan ta yi a hankali saboda kar a kama ta, saboda rules ɗin school ɗin ba a zuwa da waya, kuma duk wanda aka kama sai an yi punishing ɗinsa. Amsa ta yi ta masa godiya. Ban ɗakin makarantar ta shiga ta yi dialing ɗin nambarsa, ya fara ringing. Shi kuwa Muhsin yana tsaka da aiki a ofis ɗinsa. Ya ji kira ya shigo, har zai ɗauka ya fasa ganin sabuwar namba ce, kuma shi a ƙa'ida baya ɗaukar new number. Sai da ta yi kira sau huɗu, a na biyar ɗin ne ya ɗauka ganin an dame shi da kiran. Muryar da ya ji ne ya sa shi mamakin kamar muryar Afshan, amma saboda ya tabbatar ya sa ya ce, "Wace ce?" Cikin sanyin murya ta ce, "Ni ce." Ya ce, "Ke cewa?" Ta ce, "Afshan ɗin Anti Yusra." Ya katse da cewa, "Waye baki namba ta?" Cikin rawan murya ta ce, "Dama a wayar daddy na na gani, shine na ɗauka na haddace na kira ka." "To me yasa kika kira ni?" "Na kira ka ne mu gaisa." Ya katse da cewa, "A ina kika samu waya? Na san lokacin tashi bai yi ba." Cikin rawan murya ta ce, "Wani classmate ina ne ya ara min." Ya katse ta, "Naji, now I am busy." Daɗin da ta ji baya misaltuwa don jin muryar shi da ta yi ya sa mata nutsuwa, nan ta koma class. A ofis kuwa tunani Muhsin ya fara a ganin yadda Afshan take so ta matsa mai. Shigowar ɗaya daga cikin ma'aikatan ne wanda aboki ne a gurinsa, saboda yadda suka amincewa juna da kuma kamun kansa ya sa tasu ta zo ɗaya. Ya tsaya yana ma Muhsin magana amma bai ji shi ba, alamar ya yi zurfi a tunani. Taɓa tebur ɗin tare da kiran sunansa, Muhsin ya yi saurin ɗagowa ya kalle shi tare da yin murmushi ya ce, "Faruk, yaushe ka shigo?" Ya kalle shi ya ce, "Tun sanda ka tafi tunanin na shigo." Ya yi murmushi ba tare da ya ce wani abu ba. Faruk ya kalle shi ya ce, "Muhsin, me yake faruwa ne? Na ga alamar akwai abin da yake damunka. Please tell me ko zan iya baka shawara." Cikin damuwa ya ce, "No Faruk, ba abin da yake damuna. Just yau bana jin daɗi ne." Faruk bai yarda ba, amma sanin halin Muhsin yasa ya ƙyale shi. Dan ya san ba zai faɗa mai ba sai dai in shi yayi niyya. Ya ce, "To Allah ya sauwaƙe. Dama signing ɗin wannan kayan da suka shigo za ka yi." Ya amshi document ɗin ba tare da ya ce komai ba, ya yi signing, ya miƙa mai, ya amsa ya wuce. An tashi daga makaranta, Afshan ce da ƙawarta Suhailat suke tafiya, za su je su shiga motar school bus. Daidai Maiduguri Road aka sauke su, kasancewar layin su ɗaya. Suna cikin tafiya ne Afshan ta ce, "Suhailat, ina saurayinki? Na ga kwana 2 ban gan shi ba." Suhailat ta ce, "Yana nan, maybe ki gan shi yau ya zo." Afshan ta kalle ta ta ce, "Mai yasa kike tare da shi?" Suhailat ta ce, "Saboda ina son sa." Afshan, so ba ruwan shi da kyau, kuɗi, mulki, talauci, shekaru. So farar ɗaya yake shiga cikin zuciyar mutum ba tare da ya shirya ba. Ba za ki gane hakan ba saboda baki faɗa tarkon so ba. Suna cikin wannan zancen ne sai ga saurayin Suhailat ya tsaya. Suka gaisa, yayin da suka yi sallama Suhailat ta shiga motar saurayinta. Ita kuma Afshan ta ci gaba da tafiya. Juyowa ta yi ta kalli motar ta yi murmushi. Yusra ce ke lallatsa laptop. Daga gani wani aiki take yi mai mahimmanci. Kiran wayar da aka yi ne ya katse mata aikin da take yi. Murmushi ta yi kana ta ɗauka tare da amsa sallamar da aka mata. Afshan ce ta ce, "Anti, ya aiki? Ya Ahnaf?" Ta ce, "Suna lafiya, aiki kuma gashi nan muna fama." Afshan ta ce, "Dama na kira ki ne mu gaisa." Yusra ta ce, "Kin kyauta, ya karatu?" Ta ce, "Alhamdulillah." Yusra ta ce, "Haka ake so, keep it up. Ki gaishe min da Abba da anti, ki ce musu in na samu time za mu zo mu gaisa." Har sun yi sallama ta yi saurin cewa, "Anti, ki gaida yaya Muhsin in bai yi bacci ba." Ta amsa mata da zai ji. Kwance ta same shi, ta ajiye jug ɗin ruwa da cup a side drawer. Ta juyo ta kalle shi ta ce, "Ka yi bacci ne? Afshan ta kira ta ce a gaishe ka." Da sauri ya miƙe ya zauna ya ce, "Mm." Ta kalle shi da mamaki ta ce, "Lafiya na ga ka yi shak cikin basarwa?" Ya ce, "Me kika gani? Ba ni ruwa in sha." Tunda na miƙa mai ruwan ya kafa kai sai ka ce wanda ya daɗe bai sha ruwa ba. Kana ya miƙa mata kofin ya kalle ta ya ce, "Ɗazun mai kika ce Afshan ta ce?" Murmushi ta yi, ta san in muskilancin shi ya tashi ba sauƙi. Ta ce, "Na ce Afshan na gaishe ka, ka san yarinyar ba ruwanta." Ya taɓe baki ya ce, "Haka ne." Ya koma ya kwanta. Yusra ta hau gadon ta zo kusa da shi tana shafa mishi kai tare da cewa, "Please reality, you should cut your hair, it is too long." Ba tare da ya juyo ba ya ce, "I will." Yau ma kamar ran nan yana tsaka da aiki a ofis ɗin shi ya ji wayar shi na ƙara. Yana ɗagawa ya ji muryarta, shiru ya mata da alamar ba zai ce komai ba. Ta katse shirin da cewa, Ni ce. Ya ce, "Na gane, ba sai kin mun bayanin kanki ba. Yau ma a ran wayar kika kira ni a makaranta ko?" Cikin lallausan muryarta ta ce, "Ina son jin muryarka, shi yasa na kira ka, ko laifi ne?" Mamaki ne ya kama shi saboda ya san Afshan mai kunya ce a ɗan zaman da ya yi da ita. Amma farar ɗaya tana so ta canja halinta. Cikin dakewa ya ce, "Eh, laifi ne, in kina so mu shirya ki ajiye kowane irin feeling da ke damunki. Sannan za mu shirya." Ci gaba da maganar ta ta yi alamar bata damu ba, ta ce, "Me yasa baka kawo Ahnaf makaranta ba? Ina ta jiran ka, ko baka son mu haɗu ne?" Cikin gajiya da zancen ya ce Yusra ce ta yi dropping ɗin shi, shi yasa. Ta ce, "Yanzu a ina za mu haɗu saboda ina son ganin ka?" I will never abandon from you, please try to understand. Ya Musin, ba wanda yanzu zan iya faɗa ma damuwa na sai Anti Yusra. Da ita kaɗai zan iya yin shawara, amma kash, ba zan iya faɗa mata wannan maganar ba. Cikin sauri ya katse ta da cewa, "Kar ki kuskura ki tunkari Yusra da wani zancen banzanki. In ba haka ba, I will show you my true color." Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Na ji, ba zan faɗa mata ba, amma kai dole ne in ce maka I love you." Yana ajiye wayar ya riƙe kanshi alamar yana cikin wani yanayi. Kiran ɗaya wayar shi aka yi ya sa ya duba screen ɗin don ganin mai kiran shi. Duk da halin da yake ciki sai da ya murmusa kana ya yi picking. Cikin ƙasa-ƙasa da murya ya ce, "My life, ya aiki?" Ta amsa mai da lafiya, kana ta ce mai, "My reality, you free?" Ya ce, "Yeah." Ta ce, "Yau na ɗan samu free work ne. Please ka zo ka raka ni shopping. Zan sai ankon Fatima, ka san bikin ya zo." "Ki je kawai, akwai sauran aikin da zan ƙarasa, kuma kar ki manta ki tafi da Ahnaf." Ranta ne ya soma ɓaci. Ta ce, "If you like you can come, I'm waiting for you at the shop. Tunda na ga yanzu ka zama hukuma sai da lallashi." Ta katsa wayar, murmushi ya yi, ya san Yusra bata cika nuna mishi fushinta ba. Nan ya tattara aikin ya ajiye a gefe, ya ɗauki motar shi ya fita. Tana cikin zaɓar kayan da za ta siya ne ta gan shi a gefenta a yayin da Ahnaf ke ta guje-gujen shi a shagon. Ta kalle shi ta ce, "Ya aka yi ka zo, kai da ka ce kana da aiki?" Cikin raha ya ce, "Ya zan yi tun da kin matsa kambunki, dole ne in zo." Ta kalle shi, "Ya aka yi kasan nan shagon na zo?" Ya ce, "Na san ba kya wuce nan a zaɓen kayanki." Ta tafi ɓangaren maza ta zaɓo mai wata haɗaɗɗiyar suit na maza ta ce, "Do you like it?" Ɗaga mata kai yayi alamar eh. Juyawar da zai yi ya ga Afshan da wata English shirt a hannunta. Cikin razana ya kalli Yusra sannan ya kalli Afshan. Alamar ƙarin bayani yake so. Yusra ta kalle shi ta ce, "Ni na ɗauko ta daga makaranta ita da Ahnaf. Dama tuntuni nake so in mata siyayya." Afshan ta saki wani murmushi ganin yadda ya firgita. Ta miƙa wa Yusra rigar ta ce, "Anti, wannan rigar za ta yi fitting ɗin Yaya Muhsin." Da murnarta ta amshi rigar ta je ta kara mishi a jikin shi ta ce, "Wow, rigar ta mishi kyau, bari in je in ƙara ɗaukar wa Afshan nata kayan." Nan ta tafi ta bar su. Ɗagowa yayi ya mata wani irin kallo da yake nuna alamar warning, ya wuce ba tare da ya ce mata komai ba. Gurin Yusra ya ƙarasa ya ce, "My life, zan tafi, akwai sauran aikin da zan je in ƙarasa." Ta ce, "Shi yasa na ce ka bar shi don marabarka da agogo kaɗan ne." Cikin tsokana ya ce, "Har na kai ki?" Murmushi ta yi ta ce, "Tun da za ka koma to ka tafi da Afshan ka sauke ta a gida, in ya so ni sai in koma gida direct." Da sauri ya ce, "Ina ganin bari in jira ki kawai ki gama siyayyar duk wannan diramar da ake yi." Afshan na can gefe tana jin abin da suke cewa. Takowa ta yi ta zo gurin Yusra cikin shagwaba ta ce, "Anti, ki zo mu tafi, kar momi ta mun faɗa, kar ta ga na daɗe tunda bata san za ki ɗauke ni daga makaranta ba." Yusra ta kalli Musin ta ce, "Please, you have to drop her tunda ka ga ban gama abin da nake yi ba." Bai ji daɗin hukuncin Yusra ba, haka yasa ya mata wani irin kallo ya ce ta zo mu je. Afshan ta ce, "Anti, na tafi. Thank for everything." Yusra ta ce, "Afshan, you don't have to thank me. I have done all this for you because you are like a sister to me, so don't bother yourself. So kar ki manta da kayanki gurin a counter da na ajiye." A mota Muhsin ne ke driving a yayin da Afshan ke gefen shi. Kallon shi ta yi ta ce, "Yaya Muhsin?" Ya ce, "Me?" Cikin sanyi ta ce, "Na ga baka magana ne, ka yi shiru." Ya kalle ta ta gefen ido ya ce, "Me kike so in ce miki? Ni yanzu ai tsoron haɗuwa nake yi da ke." Jikinta ya yi sanyi ta ce, "Why you scared of me? Because you are only composed of what is there in my mind." Katse ta yayi da cewa, "That is not what I'm saying. How I'm going to explain for you to understand, Afshan?" Ta katse shi da cewa, "I can't understand anything." Ya ce, "It's okay, let you forget everything and focus on your studies."
Kin ga ke yarinya ce, a yanzu karatu shi ya dace da ke. Ki mai da hankali ba shirme ba. Ta kalle shi ta ce, "Can I tell you something?" Juyowa ya yi ya kalle ta ba tare da ya ce mata komai ba. Bata damu ba ta ci gaba da cewa, "Yaya Muhsin, I love you so much." Wani irin burki ya ja, amma ko a jikinta. Ta ci gaba da cewa, "I can never forget you." Ya kalle ta da fuskar tausayi ya ce, "No option, I am a family man, try to understand please." Nan suka fara kallon kallo. Sun ɗau tsawon mintuna 5 suna musayar kallo wanda ke nuna sun shiga wani hali. Afshan ta ɗaula lallausan hannunta ta ɗaura akan na Muhsin. Kallonta yayi ba tare da ya ce mata komai ba. Afshan ta fara bani tausayi saboda ta ɗau wasu halaye da ba nata ba, ta koya duk akan so. Da ina ganin soyayyar ruɗani ta shiga, amma yanzu har da na tausayi. Saboda ni a zargina Muhsin ya fara faɗawa tarkonta, in haka ne kuwa za ta shiga tsakanin masoya. Knocking ɗin da aka yi ne ya sa ta tashi, ta je ta buɗe ƙofar, shigowa ya yi ba tare da ya ce mata komai ba. Bin shi ta yi a baya tana kiran, "My reality." Tsayawa ya yi ba tare da ya bata amsa ba. Ta ci gaba da cewa, "Me ya faru ne na ganka haka?" "Ba komai," ya ce mata, ya ci gaba da tafiyar shi. Ta ƙara bin shi da cewa, "Why are you looking so gloomy?" Bai ba ta amsa ba, illa cewa da ita, "Ki kawo min tea." Yayi shigewar shi. Jikinta a sanyaye ta shiga kicin, ganin yau wani sabon al'amari da ya bullo da shi. Bayan ta haɗo tea ɗin, ta same shi a kan gado. Ko cire kayan jikin shi bai yi ba. Ajiye cup ɗin ta yi a side drawer ɗin. Ta nufi inda yake. Ta kalle shi tare da cewa, "My reality, me yasa baka shiga wanka ba? Na san in ka dawo baka zama haka. Wai me yake faruwa ne?" A karo na biyu ya ƙara ce mata, "Ba komai." Ya miƙe ya nufi toilet tare da ce mata, "Kaina ne ke ciwo." Har zai shiga toilet ɗin ta ce, "Muhsin." Cikin razana ya juyo ba tare da ta lura da yanayin shi ba. Ta ce, "Ya Afshan ta je gida?" Ya ce, "Lafiya lau." Nan ya yi saurin shigewa toilet ɗin don kar ta ƙara mishi wata magana, saboda shi a yanzu jikin shi a sanyaye yake tun da ya kai Afshan gida. Da daddare Muhsin ne a keɓantaccen guri na hutawa a cikin gidan shi, da alama tunani yake yi. Yusra ce cikin wasu English wear, ta yi matuƙar kyau saboda yadda kayan suka mata a jikinta. Nufar inda yake ta tsura mai ido, sannan ta ce, "A sani na ba wani sirri da kake ɓoye min, right? Amma a yanzu ina zargin akwai abin da kake ɓoye min." Ta yi saurin matsowa kusa da shi, ta dafa shi ta ce, "Kana tunanin ni matarka ce kaɗai? No, I'm also your friend. Amma me yasa ba za mu raba damuwar tare ba? Why do you want to be tensed?" Cikin fushi ya miƙe ya ce, "Please ki ƙyale ni, I am not in good mood." Ita ma cikin zafi ta ce, "I want to leave you." Cikin ɓacin rai ya ƙara cewa, "Please leave me for a little time." Ya wuce ya bar ta a nan. Jikinta ya yi sanyi da abin da ya mata, sabida ta san ba halin shi ba ne. Ta samu wani guri ta tsaya ta ci gaba da tunani. Ko da ya nufi ɗaki bai tsaya cire kayan shi ba, haka ya kwanta. Ko da ta shigo ta gan shi a haka bata ce mai komai ba saboda yadda take jin ɓacin rai. Filo ta ɗauka za ta bar ɗakin. Ya ce mata, "Ina zaki?" Ba tare da ta juyo ba ta ce, "Zan baka little time ɗin da ka ce ne, don na ga tuntuni nake matsa maka. Kaga sai ka samu lokacin yin tunani da kyau. I know a businessman face many problem. Use this opportunity to solve your problem. So good night." Ta fita daga cikin ɗakin. Ko da gari ya waye, gurin hutawa ya ƙara samu ya je ya zauna. Ba irin duban da Yusra bata yi mishi ba, amma bata gan shi ba. Wani tunani ne ya zo a ranta akan ta duba wannan gurin ko yana can. Hango shi ta yi a resting chair, ya jinginar da jikin shi a kujerar, idon shi a rufe. Nufar shi ta yi ta fara magana, "Nan ka zo ka ci gaba da tunanin? Anyway, yau ba za ka je aiki ba ne?" Cikin rashin damuwa ya ce, "Ba yanzu zan fita ba." Ta ce, "Yau ina so in je gida, ina so mu je da kai tunda mun kwana 2 ba mu je ba." "Ki tafi kawai, an jima zan yi baƙi a ofis." Ranta ya ƙara ɓaci da yadda Muhsin yake fito da sababbin halaye, don haka ma ta juya tana mai cewa, "Shikenan, yanzu na lura in na ce za mu fita sai ka ce kana da uzuri, bayan da ba haka kake yi ba, sai ka ce kai kaɗai ne ke business." Sauri yayi ya tashi ya riƙe mata hannu yana ba ta haƙuri, "Ki fahimce ni my life, ina da uzuri ne, amma tun da ranki ya ɓaci shikenan, zan shirya mu je, in ya so sai in ba su haƙuri." Jikinta ne yayi sanyi saboda ko a da ta san Muhsin bai son ɓacin ranta, don haka ta ce mai, "Don't mind, zan je ni kaɗai." Ya ce, "Ki dawo da wuri, kin ji my life?" Murmushi ta yi tare da cewa, "I love you." Gaban shi ne ya faɗi da ya ji kalmar. A lokacin da ya tuna Afshan sanda ta faɗa mishi wannan kalmar, ganin yadda ya ɗan razana ya sa ta ce masa, "Lafiya?" Ya ce, "Nothing." Nan ta shige cikin ɗaki ta bar shi a gurin.
Bayan tafiyar Yusra gidansu da kusan minti 20 ne ya ji ana knocking ɗin ƙofa. Buɗewar da zai yi, ya ga Afshan ce cikin shigarta ta ƙananun kaya. Jikin shi a sanyaye ya bata hanya ta shigo. Gaishe shi ta yi, ya amsa mata a daƙile kamar baya so. Ta kalle shi ta ce, "Yaya Muhsin, ina anti da Ahnaf?" Ya ce ta tafi gidansu. Ta ƙara cewa, "Inna Rabifa mai aiki?" Ya ce ta tafi ƙauyensu. "Yaya Muhsin, na ga kamar baka yi murna da zuwa na ba." Taɓe baki yayi ya ce, "Na ga har yau baki canja halinki ba ne, shi yasa." Leda ce a hannunta yayin da wata roba ta faɗi daga cikin ledar. Kallonta yayi kamar ba zai magana ba. Can ya ce, "Me a ciki?" "Turaren wuta ne da humra. Momi ta ce in kawo ma anti Yusra." Ta ci gaba da cewa, "Yaya, yau ba za ka je ofis ba ne? Na ga baka fita ba. Na ga wani sa'in kana zuwa ran weekend." Cikin gajiya da maganarta ya ce, "Yanzu zan tafi." Har ya fara tafiya ta kira sunan shi, bai amsa ba. Ya tsaya amma bai juyo ba. "Yaya Muhsin, me yasa kake guduna ne? Baka so mu haɗu? You never thought of me? What I have done to you that you don't want to see me near you?" Matsowa ta yi ta riƙe mishi hannu. Ta ce, "Yaya Muhsin, my love is true. Ina wata duniyar ce ta daban da ni ma ban san kalarta ba. Amma why, Yaya Muhsin? Ba za ka fahimci irin son da nake maka ba? You are so special to me that I can express. Sanka a jini na yake da zuciyata. Yana circulating a jikina. Yayi Muhsin, ka fahimce ni, ni ba ni na ɗora a kaina ba, ka yadda da ni, zan iya yin komai a kanka." Matsowa ta yi ta riƙe mishi hannu. Cikin zafin shi ya ce, "Me kike yi haka, Afshan? Don't repeat this mistake by touching me." Ji yayi kawai ta kwanta a jikin shi. Wani gigitaccen mari ya tsinka mata, wanda ya sa sai da ta faɗi ƙasa ta fashe da wani irin kuka mai ban tausayi ga duk wani mai sauraro. Kallonta ya yi jikinsa a sanyaye saboda bai ji daɗin marin da ya mata ba. Ja da baya ta dinka yi tana wani irin kuka. Ya kalle ta a tsorace ya ce, "Afshan, ki daina kuka, kin ji? I'm sorry." Can ta yi wurgi da gyalen da ta yi rolling. Ta kalle shi cikin fushi ta ce, "I love you, Yaya Muhsin, I love you." Kamar ta ci gaba da faɗa, da sauri ya zo ya tsuguna a gabanta saboda wani irin tausayinta da ya ji ya kama shi. Duk a kan shi ta shiga wannan halin, dan in ya ce bai jin feeling akan Afshan ya yi ƙarya, dan yana duba kusancinta da Yusra wanda ba zai iya yaudarar ta ba saboda son da yake Yusra daban ne, amma in har zai bar zuciyar shi da abin da yake so, to lallai ne ya yarda da Afshan. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Rayuwar Yusra da Afshan, wanda Maryam Ahmad Faki ta wallafa. Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa mu kasance a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai.